دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata ne mai girman gaske, wata ne da ba wata ne na kasala ba, ba wata ne wanda mutum zai zauna ba kawai ya ji daɗi. Kar ya ɗauka wata ne na hutu, kamar yadda wasu suke ɗaukan watan Ramadana bari in ta yin bacci, in ya tashi zai ta yin bacci wai don lokaci ya tafi, shi baya son ya sha wahala. To ka sani cewa wannan watan ba wata ne na bacci ba. Duk wanda ma yake yawaita bacci a ciki bai gane manufofin ma watan ba. Allah da ya ga dama ya zaɓe ka ya kawo ka watan, wallahi abun godiya ne. Ba kowa aka yau ba. Faqad hurima al-kathir, an haramta wa mutane da yawa wannan falalar da kai aka zaɓe ka aka baka ita, amma sai ka batta ta tafi a banza. To ka sani ba wata ne na kasala ba. Domin ka sani sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar ma wato da aka yi, an yi shi ne a 17 ga watan Ramadan. Azumi yana a cikin sahabbai, suna da azumi a bakinsu suka tafi filin daga. Kaga kenan idan da lokaci ne na hutu za a ce a wannan abar yaƙin nan sai lokacin da aka ƙoshi. A'a, ana cikin wannan tsananin wahala na azumi, ga zafin rana. A 17 ga watan Ramadan sahabbai suka je suka yi yaƙin Badar, wanda wannan yaƙin ne Allah maɗaukin sarki ya bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Tun daga lokacin musulunci yake ta ci gaba. To a watan Ramadan aka yi shi. Hakan nan yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, wato yaƙin wato ainihin Fathu Makka, an yi shi ne 20 ga watan Ramadan. Kaga da yaƙin Badar, kaga babban rana ce a wurin musulmi, wanda duk wani musulmi yana wato murnar wannan rana. A lokacin ne Allah maɗaukin sarki ya karya sanadid Quraish, ya karya alƙadarin mutanen Makka wanda suke faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kaga babban rana ce a wurin musulmi. A cikin Ramadana aka yi ta, 17 ga watan Ramadan. Hakan nan wato ranar da aka buɗe Makka, wanda daga ranar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka rusa dukkan gumakan da suke cikin wato ainihin ɗakin Ka'aba, aka tsarkake maka daga shirka, mutane suka rinka shiga addini runduna runduna. Kaga wannan ranaku suna da muhimmanci a cikin musulunci. A wahala aka yi su, amma kuma a cikin watan Ramadan aka yi. Kaga ya nuna maka kenan wannan wata ba wata ne wanda yake za a kwanta ba a yi ta bacci, dole a raya shi wato da ibada. Idan ke mace ce, hana idan ki bacci. Kina da 'ya'ya mata, to ma mace mai 'ya'ya mata da 'ya'ya maza ina ta ga bacci? Ga bukatu a gabanki, kina roƙon Allah, Allah maɗaukin sarki ya data miki da 'ya'yanki su samu maza na ƙwarai, ya data miki da 'ya'yanki maza su gama makaranta su zama mutanen kirki. Ina kika ga bacci? Ya kamata thuluthul lailil akhir ɗin nan, ƙarshen dare kafin ketowa alfajir, irin ƙarfe 2:30, ƙarfe 3 na dare, miƙe gaya ma Allah, wallahi Allah zai maki. Kai ma gaya ma Allah, wallahi Allah zai maka. Musamman a cikin watan Ramadan da ake ƙara amsar addu'o'i. Miƙe, yi alwala, ajiye maganan baccin nan. Ko da bacci na damunka, ka ajiye baccin. Ayyaman ma'adudat, yan kwanaki ne fa ƙididdigaggu, in suka wuce shi kenan. So da yawa mutane sun yi nadamar wancan azumin da ya wuce. Akwai mutumin da zaka same shi yana maka nadama, wayyo wallahi ni tahajjud ɗin nan ana ji fa ana yi, amma bacci ya hana ni. Sallar tarawihin nan wallahi an sha ruwa na gaji ba na iya yi, amma wallahi na yi nadama, amma in Allah ya kawo watan Ramadana mai zuwa zan miƙe na ci gaba da yi. To ga watan ya dawo, gashi muna cikin shi. Me ya kamata ka yi? Kada ka yadda ka sake maimaita irin waccan nadamar da ka yi. Nadamar da zaka zo ba ta da amfani. Saboda haka dama ce na a miƙe a yi karatun Alƙur'ani, a ajiye kasala, a ajiye kallace-kallace, a tsaya a yi ta ibada domin a samu a rabauta da wannan. Domin idan ya wuce ana gamawa Shikenan sai ka zo kuma ka sake nadama irin ta waccan shekara. Za mu dakata a nan, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sada mu a halka ta gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.